Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salatu wa salam. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yawwa, ni dai ne ɗan Nijar ɗin nan Isaka Isa. Magana da nake so yawan ƙara yi kan wannan sakaran ne, Ɗan Bilki. Saboda shi yau dama an ce Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala. Babu wani abu mai sauƙi sai wanda Allah ya sa zama mai sauƙi. Wa anta taj'alu hazana idza shi'ta sahala. Allah shi ke sa abu mai tsanani ya koma mai sauƙi. Yawwa, saboda abin da yasa nake son gaya ma wannan sakare da yake cewa ka a cire mu takunkumi, in Bola Ahmed Tinubu ya cire takunkumi, darajar Najeriya ta ƙara lalacewa. Yo, lalacewa ta yaushe? Ba shi tunanin garuruwan da ke hannun 'yan ta'addan Najeriya wanda soja sun kasa amsa, har yayi magana lalacewa Najeriya. Sannan kuma da ya koma magana, akwai abubuwa guda huɗu wanda aka ce in mutum na su, wallahi bai mutuwa da imani sai mutuwa ta wulakanci. Kuma akwai alama halayen shi ne. Kun ga dai na farin, suka ce na fara at-tahwili bi sallati, wulaƙanta sallah. To wannan mutum yana wulaƙanta sallah saboda ko sallah ba yi. Ka gani, na biyu ya ce wa shurbal khamri, da kuma shan giya. Duk mutumin da ke shan giya sai ya mutuwa ta wulakanci. Giya ba sai ta ruwa ba, ƙwayoyi ma giya ne, duk abin da zai sama mai. Ka gani, dan ƙwaya ne, yana shan ƙwaya. Sannan na uku an ce wa uqul walidaini, kultata ma uwaye yana sa mutum ya mutuwa ta wulakanci. Sannan mutuwa ta wulakanci, kultata ma uwaye. To shi da yake bai da uba sai dai uwa, mun san dama Ɗan Bilki yake kenan, dan mace ne shi, dan shege ne, bai da uba. To kultata ma uwaye da yake yana ja mata zagi ga jama'a da cin mutunci, insha Allah sai ya mutuwa ta wulakanci. Sannan na huɗu, wa iza'ul muslimina, wulakantar da musulmi da yake wulaƙanta mai girma shugaban kasa Muhammadu Tiani, Abdurrahman Tiani, da shugaban ƙasar Burkina da na Mali. Yana cewa wai Nijar da Mali da Burkina suna cewa su haɗe su yi ƙasa guda. Yana zagin shugabannin, yana zagin sojoji, magana ni da ba zan iya gayanta ba. To insha Allah wannan wulakantar da musulmin da yake da ƙasar musulunci sai ya wulaƙanta. Yawwa, to sannan kuma abin da zan gaya mai in bai sani ba, Tiani ya zama ɗa gama wanda suka gabata da su wanda suke ziga yana abubuwa. Saboda mine ne ya zama? To yanzu haka in ka zo nan Maradi cikin Nijar, in ka zo nan ƙauyen Maradi gidan Rinshi, 'yan Najeriya na nan 'yan gudun hijira sama ga 2,500 suna nan, gonakanmu ne na uwayenmu da na magajenmu da na ƙannenmu. Mai girma Tiani ya hana mu mu noma, ya ce mai haƙuri a bar wannan bayan Allah 'yan Najeriya da kuka kasa ba su kariya da tsaro suka dawo Nijar suka zamana. Tiani ya ba su wuri, ya ce su zamana nan wurin, nan suke zaman gudun hijira. Ka gane? Kuma ya je ya tambaya da yake raina sojojin mu, ke zage sojojinmu. Sojin ƙasar sai dace zaga, su ne ragaye sakarkari. Saboda mina ne? Ya tambaya tarihi kafin Nijar gaba ɗaya, babu gari ɗaya ko ƙauye ɗaya wanda ke ga hannun 'yan ta'adda nan Nijar, babu. Amma can Najeriya za ka ga garuruwa kamar wajen Sokoto nan da saura, soja su sun kasa. Ya zama to yanzu 'yan ta'addan ma su ke amsa diya ta ƙasa, suke amsa diya ta gari. Ka gane? Kenan abin da muke so da shi, ya fara yi ma ƙasar su faɗa ta kuya yi ma Nijar. Saboda kishin ƙasa sai ɗan ƙasa, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, sannan tsaron ƙasa sai 'yan ƙasa. Mun san duk ne France ce da kuma sai da yawo suke bashi wani abu don ya tozarta mu, ya tozarta Nijar. Mutane, abin da nake gai ga mai girma Tiani, ba magana bai ce shekara 1 da rabi ko shekara 3. In yayi wannan Tiani, mu wallahi za mu ci ba ku kyautata mu ba. Abin da muke so ku riƙe dindindin sai mun ga abin da Allah ya yi. Yanzu ga shekaran da mun gani ga Télé Sahel, mota 3,200 suka shigo na shinkafa nan cikin Nijar. Sun hana abinci, kuma Allah ya kawo ta sanadinka. Su Najeriya ai gane kullum kuka suke, abinci na ƙara kuɗi. To kenan kamata ya yi su nemi shugaban ƙasar su ma sassauta musu ga abinci da tsaro, bai yi ba. Kenan balle shi ya zo ce zai wata gyara ƙasarmu. Ƙasarmu ta mu ci. Kenan da haka nan kan wanda ya ƙara shiga al'amarin ƙasarmu. Kuma zan ci gaba da maida ma martani, kai ɗan shege kin Ɗan Bilki, tunda na je ni Kano na tambayi tarihinka, baka da uba sai dai uwa, balkin nan da kake cewa. Sannan banda wannan, na san tun tsohon gwamnati da ta wuce kai ne ɗan koranta, yanzu ka komo APC kai ne ɗan kori. Ka ce Nijar an tara mutane daga nan, wai an tura su wajen ka su yi magana akan sai da yawo saboda ta samu mu sauƙi a cire mu takunkumi. Ka ce kai ba za kai ba, kai baka isa ba Nijar su je a nema alfarma wajen ka, wallahi baka isa ba. Saboda France kin ma da ke uwarku An tara ta an kore ta, balle kai banza. Nijar ba mu da wannan, ba mu kaskantar da kanmu. Kai wajen ka sa rai mu je wajen ka neman alfarma ka sa cire mu takunkumi daga Nijar. Ba mu neman alfarma gare ku, ga Allah muke nema. Takunkumi ka ce ECOWAS ta ƙara ma haɗa mu wani takunkumi a ƙara. To akwai yan uwanka yan Nijar nan wurin, yan Najeriya wanda suke cikin zaman gudun hijira cikin matsala. Gonakan uwa mu ne, muna son mu noma. Tani ya hana mu, ya ce me ya haƙuri a bar su su zamana. Yanzu yan uwan naka yan Najeriya in suka kai ɗan Nijar ɗin, kai yarda kai kuskure ka taɓa cikin yan Najeriya da ke na Nijar yan gudun hijira, wallahi sai za a ɗaure ka ɗar mu irin na huhun goro, saboda ka taɓa ɗan Najeriya. An kimanta su kamar mahiye da mu. Yayi zan yi addu'a daga ƙarshe, ku duka Allah shiryar da ku, da kai kin da ke hannun hagu na, Emmanuel Macron, da kuma Tinubu shugaban ECOWAS ɗin, da kuma kai da ake zuga kana wulaƙanta mu. Zan yi addu'a Allah kare mu da shirin ku gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu azza min khalqihi jami'a, Allahu azza mimma akhafu wa ahzaru. A'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa al-musiqi samawati sab'i an yaqa ana ala al-ardi illa bi izni min sharrin abdika Emmanuel Macron wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min al-jinn wal insi. Allahumma kulli jarin min sharrihim. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin Emmanuel Macron da rundunar shi da jama'ar shi na taron shi aljanna da mutane. Allah kare mu da dukkan shirinsu. Assalamu alaikum, naku ne Isaka Isa daga nan Maradi, Niger.